Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Abota ce ko Soyayya, kashi na 21. Hayaniyar da ake a kamfan ɗin ce ta tashi ta daga baccin da ta koma bayan ta yi sallah. A hankali ta sauka daga kan gadon ta ƙarasa jikin wundon tare da ɗaga labulan. Ta yadda za ta ga me ke faruwa. 'Yan mata ne da manyan mata ke ta aikin shige da fice a kamfan ɗin. Sai dai daga yadda ta fahimta main falo suke shiga. Sakin labulan ta yi da tunanin ko su waye, me suke yi oho. Tunanin matarsa da ta yi ne ya sa ta yi tunanin ko jeri ake mata. Dan daga yadda ta ga ɓangaren a kulle ta san ba mutum a ciki. Wanka ta ta canza kaya zuwa jins da riga mai dogon hannu, sannan ta sauka kicin. Bayan ta ɗau ledar kajin jiya da bata ci ba, ta saka a firij. Ta ɗau wadda za ta ɗumama. Ta kuma haɗa ti. Turus sai ganin yadda falon yake cike da mata, sai uban shewa suke yi. Kalilan da suka lura da ita ne suka fara yi wa ragowar alama. Hakan yasa duk suka juya gare ta tare da zuba mata idanuwa. Da ya sa ta jinta ba daidai ba. Sai dai kawai ta dake tare da shiga bayan ta yi musu sallama. Jin ba wata ta amsa mata sallama ya sa ta gaba abinta ba tare da ta gaida su ba, kamar yadda ta yi niyya. A kicin ɗin ma wasu ta gani, kuma duk a wajen kayanta suke. Gyaran murya ta yi tana su ɗan bata hanya. Hakan da ta faɗa ya sa suka ankare da ita suka matsa. Abin da sai ta ga shiga ta jingina da wajen tana jiran kazar da za ta ɗumama da kuma ruwan ti ɗin. A sharin da aka lailayo aka gunduma mata ya sa ta buɗe idanuwa tana kallon mai zagin. Duk da su biyu kawai ta taɓa ganin ta, wato ranar walima, ranar da suka raka shi gidan shi, amma ta gane ta. Siya ce da zugar ƙawayenta da suke take mata kaya. Kallon rashin fahimta biyu ta shiga binta da shi don bata gane maganar da take yi ba. Na ce tsohonki ne ya baki lasisin shigar min kicin har ki taɓa mini kaya? Kamar ce mata shiru sai kuma ta kalle ta. Ina jin mijinki bai miki bayani ba, amma za ki iya tambayar sa. Ko cokali a nan ba na mijinki ba ne, sai na jajirtaccen mahaifina. Kin san ni ɗin yar gata ce gaba da baya, ba na dogaro da miji, kayana ne. Tana gama faɗa haka ta shige. Ta tace ruwan ti ɗin hankali kwance ba tare da ta kuma tanka zage-zagen da Siya take yi ba. Kaza da ta ciro ta ɗora kan plate tare da ɗaukan cokali da abubuwan da za ta yi amfani da su. Ta fice ta bar su. Hankali kwance ta gama cin abincinta ta kunna tibinta tare da saka fim ɗin Koriya ta shiga kalla. Komedi ne mai abin dariya sosai, shi yasa suke kyakyatawa. Tana ta kyakyata dariyar ta har ba ta san lokacin da aka shigo mata falon ba. Sai magana ta ji a kanta. Kin ga guri, tabɗi lalle Shamsiya ta yi sakaci. Wai lalle an kama miji a hannu. Da mamaki ta shiga musu da kallo ta kasa furta komai. Me kuma ya kawo su ɗakin ta bayan ga can ɓangaren ƙawar tasu can? Me suka zo yi a nan? Ke kuwa baki ji ba ne? Ai ba tun yau ba take ta so ta aure shi amma ya ki. Ko yanzu kin san in ya tafiyar da ta ko yanzu kin san ya tafiyar da ta kafin ta riƙo wuyansa? Ai wallahi ina tausayawa Shamsiya. Wanda ne ya ɓaci don iskancin nasu ya fara isarta. Don haka ta ƙudiri niyyar nuna musu nata salon rashin mutuncin. To fa, ko me ya kawo su mama ɗaki na kuma? Ina ce ‘yar ku kuka rako. Ai in nasiha ce za ku yi mana ba sai kun zo ɗaki na ba. Zan iya iske kwata. Don Allah ku mu je don bana son a fi dan ban son a fiye ban so bana son a fiye shigo min ɗaki kar a ɓata min. Don ba ƙaramin kuɗi ma ne ya kashe wajen haɗa min shi ba.
Gashi cikin ku da alama akwai mai warin ƙashi, don ga yanayin ɗakin nan har ya gurɓata. Na fara jin ba daɗi. Ba ƙaramin shaka manyan ajiyoyin suka yi da wulaƙancinta ba. Cikin magana ta gargasa musu mai zafi tun bare ma ɗaya daga cikin tun tana budurwa. Ta taɓa yin warin ƙashi wanda aka raba ta da shi da ƙyar. Amma wani lokacin yana dawowa, hakan ya sa ta zaci da ita jiya take. Ke ƙarama mara kunya, wace ga ta yi maka kama da wadda za ta haifi kasuwa kamar ki? Dan tsabar iskanci ne zaki wani ce mana mama? A gogo, warin ƙashi kuma sai dai a ɗakin warki muka kwaso. To fi sabilillah gogo, sai muka haɗa alaƙa da ku balle ku kwaso a ɗakin ma. Gwara da kika gyara mun, dan wallahi da gwaggwanni kuke kama. Especially wata mai buɗaɗɗen hancin, kamar ta haɗa jiki, kamar ta haɗa dangantaka da gwaggon biri. Ita kuwa waccan bakinta kamar na biri irin wanda nake kalla yanzu nan kafin ku shigo. Ita kuwa waccan mai jan mayafin idanuwanta kamar na 'yan China. Ina mamakin mata yadda take iya gani har ta shigo min nan. Ke kuwa mai magana ma sai dai ki haƙuri, amma Allah da jimina kike kama. Kuma tsabar tsayinki kamar ba mace ba. Ina tantama in kin taɓa aure, don bana tunanin akwai namijin da zai aure ki alhalin yana cikin hayyacinsa kuwa. Allah ya kyauta. Kallon kallo suka shiga yi a tsakaninsu yayin da kowacensu take karewa 'yar uwarta kallo. Domin kuwa yanda Diya ta wasafa su hakan ne. Dariya ta kunshe gani yanda suke wa junansu kallon ƙurilla. Ta ce, kai gwaggo mai bakin mayafi, me aka kike karewa gwaggo da ta magana kallo? Ko kuwa kina son tabbatar da kamar ta da jimunan ne? To banda tsayi ai har kugunta da yake a shamula irin nata ne. Fuskar da ta ci uban mai ce kawai ta bambanta ta da jimunar da ya sun babanta ma jimuna zai saka mata tun tana yarinya. Gabaki ɗaya ban san da suka fashe da dariya a lokacin da suka gama karewa Hajiya Sau da kallo ba. Don wallahi yadda ka san wadda ta shekara tana kallon ta haka jiya ta wasafa ta. Take nan kuma bala'i ya ɓarke tsakanin ƙawayen. Tun suna yi a nan har suka tarkata suka yi wajen siya da ta tara su suka ci gaba da yi. Rikicin nan bai samu salama ba sai da Haidar da yamma ya kowace katuwa. Amma iya makura Hajiya Saura ta kai haka kuma ta kullace siya da wata goyi bayan ta ba take ce mata kar ta bata mata taro. Ita kuwa jiya suna fita ta fashe da dariya kamar wata taɓaɓɓiya. An faɗa musu ita shashasha ce da za su biyo ta ɓangaren ta su mata mutunci ta zuba musu ido. Lalle kuwa ashe ba su san ta ba. Cikin farin ciki ta sake gyara wuraren da suka ɓata mata, ta zauna ta ci gaba da kallonta. Bayan isha'i ya da tara su amin falo ya musu nasiha tare da fatan su zauna lafiya da kuma batun rabon kwana. Siya ce ta zaɓi kwana 2, ta kan jiya ukun bata ce ba, don tana ganin wannan matsalar su ce. Tambayar siyayin akwai mai magana. Siyar ta tarar ta shiga magana cikin son nuna iko isa da gadara. Ya kamata ka ja matarka kunne don ba zan ɗauki raini da iskanci ba, ko da wasa. Na kuma ganin na kan na kuma ganin ta a ɓangare na kicin, domin idan na kuma ganin ta ba za ta ji daɗi ba. Sannan babu ruwanta da ƙawayena don ba na son shishigi. Ko dan gaba yana da kyau ki gyara kalamanki in kina son yin magana. Ko matata, don ba zan ɗauki isgilanci da cin zarafi ba daga kowacen ku ba. Ba ruwanki da ƙawayen Lili. Dan Allah banda neman tsokana kin ji? Insha Allah, amma ni ban shiga harkar su ba. Har ɓangare na suka bi ni. Ba zan kiyaye insha Allah. Allah ya miki albarka furiti na. Ke kuma mu je ga ɓangaren da kike magana. Cike da jin haushin yadda suke nuna mata karuwanci a cewarsa, ta miƙe tana sakin tsaki. Sai da ya rungume ta sannan ya bi bayanta. Hararar bayansa ta yi don da ba don siya ba da ba za ta ɗau wannan rainin na runguma ba. Ko da ta nuna mishi ɓangaren tabbatar mata ya da na Diya ne. Ai kuwa sai tsalle ta jiya ta ce ba ta san zancen ba.
Duk yanda yake jin haushinta haka ya daure ya shiga lashinta, amma sun ta ce ita sai dai a bar mata. Daga ƙarshe dai ta fusata shi. Kin ga komai na wajen nan na ɓangaren nan mahaifinta ne ya mata su. Ke kuma ni ne miki komai saboda kyautatawa. Dan haka in kina ganin ba su yi miki ba, sai in kwashe ki ma a kawo miki irin wanda kike so daga gidanku, tunda Allah ya sa har yanzu baba yana da rai. Baki buɗe Siya ta bi shi da kallo har ya fice daga kicin ɗin. Jin gorin da ya mata. Kafin ta fice da kuka tana ficewa daga kicin ɗin da gudu. Tana zaune ta zo ta shige ɓangaren ta da gudu. Miƙewa ce tana taɓe baki don yanzu nan shi ma mijin nata ya wuce kamar zai tashi sama. Shirin bacci ta gama ta haye gado tare da kashe haske. Ba ta daɗe da kwanciya ba ta shigo wace ɗakin. Ko kafin ta ankara sai jin shi ta yi a kan gadon. Tashi ta zumbur ta ture shi tana kunna sai ganin yadda ya ɗaiɗe a kan gadon nata. Ya sa ta fice ta koma ɗayan ta rufe tare da kwanciyarta. Ko da ya je ya ji a rufe, dawowa ya kwanta. Da asuba ta shigo canza kaya ta sallah ta tadda shi yana alwala a ban ɗaki. Sun koyar da kai ta yi, shi kan murmushi kawai ya mata ya fice. Ki ta sa wa ɗakin don ta ga alamar ba zai bata ta kaɗaice ba in ba hakan ta ba. Wanka ce ta canza kaya sannan ta gabatar da sallah, kwanciya ta koma ta yi. Sai kuma ta tuna nasihar ma da ta ce kada taɓa hana mijinta abinci duk irin saɓanin da suka samu kuwa, dan ya saba da hakan to ita ce za ta fi cutuwa. Don hakan na rage shakuwa ne kuma za ta koya mishi yawon gidajen cin abinci. A ƙarshe kuma aka gan shi a gidan abinci, ita za a ga laifi kuma ita za a zaga. Fitowa ta cikin rigar da ta saka iya gwiwa, kanta cikin hula ta shige kicin. A nutse ta shiga da breakfast ɗin har ta kammala ta ɗiba zuwa kan dining ta jera komai. Sannan ta koma ɓangaren ta sake wanka ta canza kaya. Gashinta ta shiga gyarawa. Tana gyarawa ya shigo cikin shirinsa na ofis. A bayan ta ya tsaya ya kafe ta da kallo ta cikin madubi, ba ta kula da hakan ba. Sai da ta gama ɗaure gashinta ta fesa turare. Ta zane ta gefe tare da nufar ƙofar fita. Sai da ta gama handle ɗin sannan ta mashi magana ta ce, "Breakfast ɗinka yana falo." Ganin ya taho ya sa ta saki handle ɗin ta fita ya bi bayan ta. Kujera ta ja masa ya zauna, ita ma ta zauna ta zuba mishi tare da tura mishi gabansa. Ina takwarata take wai? Tana wajen Umma. Yaushe za a karɓo ta? Yau za su dawo nan zuwa anjima. Kallonsa ta yi, jin ya tsayar da maganar da yake, sai ta gan shi riƙe da fork a hannu. Bakinsa buɗe da abinci ya zuba. Tambayarsa ta buɗe baki za ta daidai lokacin da ya furzar da abincin bakinsa ya mika hannu. Da sauri ya ja kofi ɗin shayin da ta zuba mashi. Ya kai baki, sai da shi ma a lokaci ɗaya ya zubar. Idanuwansa sun yi jajir. Miƙewa ya gigice ya ƙarasa ya buɗe firij tare da ciro ruwa. Ya ce kuskure bakinsa kafin kuma ya sha sosai. Mamaki ne ya cika ta ganin abin da yake yi. Hakan ya sa ta kasa ce mashi komai har ya gama ya dawo wajen dining ɗin. Ya ɗau jakarsa ya sunkuya ya rungume ta ya sumbaci goshinta ya juya zai fita. Da sauri ta dakatar da shi da tambayar da ta yi mishi ganin zai fita kuma bata fahimci komai ba. Yaya, lafiya na ka tashi baka ci abincin ba, ko wani abu ne? Da alama yau hannu ya kubce miki Lili. Kin ga bari in sauri in je ofis, in na je can zan ci sai na dawo. Bata iya ce mishi kuma ba ya fita saboda kwata-kwata ta shiga cikin rudani. Hannu ya kubce mata kamar ya sam ita bata gane ba. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.